Gwamna Kaura ya mana adalci, lamarinsa ba da bambance, ayyuka irin ta alfarma, gwamna Kaura ana yaba ka. Shekara kwana in ji ɗan Hausa, tafiyar mu ta da ɗayin nisa, gashi Bauchi tana ta bunƙasa. Gwamna Kaura cikin bayanansa, kwance tashe ya cika burinsa, ya cika alkawuran da ya ɗauka. Jama'ar Bauchi na ta mamaki, gwamnatin Kaura na ta yin aiki, ga ruwa ga wuta na lantarki, Kaura gwamna ya zama hamsha.
To, barkanmu da dawowa masu kallo da sauraro. Kamar yadda ka ga wannan aikin hanya ya gabata, aikin hanya ne na kwalta da ake gudanar da ita wanda take mataki na kaso 90 cikin 100 na gudanar da ita. Aiki ne da ta tashi daga Itas zuwa Gadau. Itas zuwa Gadau kuma ƙaramar hukuma ce a yankin Bauchi ta Arewa a jihar Bauchi. Ɗaya ne daga cikin ƙananan hukumomi bakwai wadda suke yankin Bauchi ta Arewa. Wannan hanya da ka gani, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran daular Usmaniya, shi ya bada ita a 2021. Tana da tsawon kilomita 24.5. Kamar yadda mai kallo da sauraro yake gani, kaga gadodi kawai da suke cikin wannan hanya. Kai, mutanen da suke wannan yanki suka ce a haka man aka bar su masu hanya ta ishe su, domin wannan hanya ta kai ma ana amfani da ita a cikin gudanar da ayyuka, abin da ya shafi harkar noma da kuma bunƙasa ƙasa da kuma sadar da wannan gari da gari. Kafin zuwa wannan aikin hanya, mutumin da yake Gadau idan zai tafi Itas, in ka ɗauka daga Itas zuwa Gadau, akalla za ka yi tafiyan da bai gaza awa 2 ko 3 ba kafin ka samu Itas su Gadau. Ka sani fa, Itas Gadau ɗin ƙaramar hukuma ɗaya ne. To amma in da ka je Itas daga Gadau ya zama tashi hankali. Amma zuwan bulldozer, gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, shi ya bada wannan aikin a 2021. Kamar yadda mai kallo da sauraro yake gani, aiki dai ta kai matuƙa wajen munzalin wato ƙarasa ta kuma da yanayin da take ciki. Abinda nake so maka albishir, kaga manya-manyan gadodi a cikin jihar Bauchi. Wannan tana daga cikin manyan ayyuka da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya bada ita, kuma ga gadodi gashi kana ganin ta ana gudanar da ita. Mai kallo da sauraro, idan wayannan aiki sun burge ka ko kana buƙatan wasu ayyuka da suka shafi ɓangaren aikin da mai girma gwamna ya yi akan masarauta, ko ɓangaren aikin da mai girma gwamna ya yi akan lafiya, ko ɓangaren aikin da mai girma gwamna ya yi akan ilimi, ko ɓangaren aikin da mai girma gwamna ya akan bunƙasa tattalin arziki, ko ɓangaren taimakon matasa da mata domin sana'an dogaro da kai, ko direbobi, mu haɗu a Kauran Bauchi Media TV a YouTube, a TikTok, a Instagram domin neman ƙarin bayani. Mun gode.
Duk dalilansa, makarantu an yi a dominsa, mun yaba ƙoƙari da.